Na ɗaya, ni ban bar gwagwarmaya in shiga siyasa ba, na ce zan ɗauki gwagwarmaya in shigar da shi cikin siyasa. Sunana Aisha Yusufu. Ni yanzu aka tambaya na ni wace jiha na fito, to abin in rasa wani ansa zan ba da. Na ɗaya, an haife ni a Kano, asali na Edo State. Na yi zama a Kaduna, kuma yanzu kuma ina zama a Abuja. So wani jiha zan faɗa? Ta ni 'yan Najeriya ce kawai zan ci.
Kin yi fice a gwagwarmaya, musamman ma tun daga lokacin da ake ta yaƙi da fafutuka na ganin an sako 'yan matan Chibok. Katsam sai muka ga kin shiga harkokin siyasa, har ma kika yi ƙoƙarin neman takara. Me ya faru?
Na ɗaya, ni ban bar gwagwarmaya in shiga siyasa ba, na ce zan ɗauki gwagwarmaya in shigar da shi cikin siyasa. Because idan muka zauna a ce a koyaushe za ka riƙa duba abubuwan da ke faruwa, idan wani abin ya fito za ka fito kana protesting, ana magana a kai, a ce a'a, a gyara wannan, wannan ba a yi ba. Kuma meanwhile mutanen da suke shiga ciki kawai za su shiga su yi kunnen shegu, ba abin da ya shafe su, ba su damuwa da abubuwan da ake faɗi. Then it doesn't make sense.
Wato kina haɗa biyu kenan.
Ai duka abin da ya ce maka duka ɗaya ne. Kawai dai yadda ake abubuwan, yadda ake how to get to the end result shine bambanta. Amma the end result ɗin ɗaya ne. Taimaka jama'a, biyan buƙatan jama'a. To a dole gaba ɗaya mu sai mun shiga harkar siyasa ne. Idan ba mu yi haka ba, za mu zauna a koyaushe matsaloli za su ta zuwa. Muna nan muna surutu. Na san mutane da yawa sun fi son a ce ai wane a ɗan gwagwarmaya ne, a ba ruwan shi da siyasa, ai mutane su riƙa ganin shi kamar wani mai abu da ni ba na son wannan.
Bari mu dawo kan harkokin siyasan nan. Kin yi ƙoƙarin zama 'yar takara a nan Abuja don ki samu zuwa majalisar tarayya. Me ya faru?
Ai ni yanzu ba na son yi wannan magana. Ina son idan muka je January, lokacin nan za mu zauna. Na ɗaya, basic thing that is out there, ya ake cewa jam'iyya NDC ce, Nigeria Democratic Congress, sun ƙi su yi primaries na Abuja na Senate. Ko? To ni yanzu na ce ni komai na Allah ne. An ce zakaran da Allah ya nufa da cara ana muzuru ana shaho sai yayi. Daga baya suka zo suka ce in zo in ɗauki, ya sunan shi, House of Rep. Aka zo aka Yau aka zo aka zauna, na ce majalisar wakilan nan da ake ce in ɗauka, mutum 20 sun siye fom suna takara.
Majalisar wakilai.
Ni Aisha Yusufu, but I will not take part in an unjust process because I'm going to be inda za a yi zalunci, inda za a yi zalunci ba zan je, because ni zan samu wani abu san in je how do I take part in it, in zama ina ciki.
Wato ba za ki
Na ce ba zan yi ba.
Me kike son canzawa a siyasan Najeriya ne? Me kike son ki canza da kika shiga siyasa?
Abin da nake son in canza, ina son in ga inda 'yan siyasa suna aiki. 'Yan siyasa ya san cewa shi ma'aikaci ne na jama'a, na mutane, ba wai shi ne kamar shugaba ba. Na ɗaya, a tabbatar cewa mutane suna samun enabling environment for them to thrive. Mutum, 'ya'yanka su samu makarantar da za su je, aiki wannan ka samu da za ka ciyar da kanka, a samu abinci a ƙasar da ya zama yana da arha. Ba wai mutane suna fama cikin wahala ba. Gidan da mutum zai zauna, masaukin gidan da mutum zai zauna ya samu yana da shi, comfortable. Transportation ne, menene, rayuwa dai ya zama ba rayuwar wahala ba. An haife ni a Kano. Na taso cikin a kwana huɗu. A kwana huɗun nan a kowane shekara za a yi meningitis, za a yi cholera, za a yi wani measles. Kullum a kowace mutuwa ake. Wani lokacin muna yara, to abincin da za mu samu mu ci shine waina da dambu.
Amma me kan zo ranki in kika tuna wancan rayuwa?
Shi yasa faɗin da nake yanzu, because akwai mutanen da yawa da suke cikin wannan rayuwan. Kuma a lokacin da ina ƙaramin yarinya, haushi nake ji. Nigeria tana da kuɗi, ana ta corruption, ana ta ɓataka da kuɗi, ana ta sace kuɗi, dukiyan jama'a, wasu suna cikin wahala. Akwai na haɗu na fa har yau babu wanda ya damu da mu.
Yanzu cikin duk waɗannan abubuwa da kika zayyano, wanne ne ɗaya kika fi son ki canza a rayuwa?
Ilimi.
Ke me ke ba ku ƙwarin gwiwa a jam'iyyar ku ta NDC, wacce Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso ke takara, ganin 'yan adawan yanzu duk sun rarrabu?
Jama'a. Nothing else.
Idan muka duba, jama'an Najeriya su ne opposition ɗin Najeriya, ba 'yan jam'iyya ba ne ba. So jama'an Najeriya ai sun san waɗanda suke idan suka shigan Allah yadda za su yi musu adalci. To abin da ke ba mu ƙwarin gwiwa kenan, ba mu da wani abu daban daga Allah sai jama'an Najeriya. Kuma a yanzu ɗin nan mutane sun riga sun ga ai an riga an sha wahala. Wanda bai ji bari ba aka ce zai ji hoho ko?
A matsayin ki na mace, kin gamsu da irin matan da suka samu takara? Don ana ta gwagwarmaya ma akan wannan ƙudurin doka da zai baiwa mata dama a samu, amma abin maimakon ma ya yi gaba, baya yake ci.
To, tun da aka muka samu independence a Najeriya ɗin, maza ne suke ta yawancin harkan shugabancin Najeriya, mun ga yadda yake ai. Mata ne suke da tausayi, mata ne suka san okay, wannan abin ya kamata a wannan a kaza, ko dan ko kuɗi kaɗan ne sun saka yadda za su yi manage ya abin for the thing to go far. Amma yanzu mun zubar da su, babu mata a cikin abin nan. So idan ƙasar nan muna son ci gaba yadda ya kamata, ya kamata a ɗauko a kawo mata sosai. Ba wai a ce nan aka ce kuma a kawo mata, yawanci abin da wasu suke yi, sai ga an je an ɗauko wata macen da bata san komai ba, sai a sa ta dan a ce, eh to ba gashi an ba mata ba, gashi an ba wannan macen ba ta yi kaza ba. Ko da aka ga wata mace ɗaya ta yi wani abu, sai a ce eh, daman mata kaza da kaza haka suke, an ba wani kaza. Amma mazan da suke ta yi da ba su yi daidai ba, ba wanda yake cewa namijin daman mazan haka suke, an ba wani.